Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 14. Abba ya kai kusan 11 na dare tare da yaran shi, hira suke yana musu labari a falo. Ma suka yi isha sai da Rahima ta fara gyangyaɗi, sannan ya ce, "Oya, ku tashi ku je ku kwanta, gobe za ku yi aiki don zan yi manya-manyan baƙi. Tashi ku je." Tashi suka yi a tare duk suka ce, "Abba, sai da safe." "Sai da safen ku, ku yi addu'an bacci kun ji?" Gyaɗa mai kai duk suka yi suka wuce. Tashi shi ma Abba ya rufe ƙofar falon ya kashe wuta, sannan ya wuce korido ɗakin shi ya shiga yana dialing lambar Momi har kiran ya katse bata ɗauka. Hakan ya sa ya ijiye wayan ya rage kayan jikin shi ya shiga bayi. Ya ɗan jima a bayin sannan ya fito daga bayin ɗaure da tawul. Momi ya gani jingine da ƙofar ta rungume hannu tana kallon shi. Hakan ya sa ya saki mata murmushi. Cikin yanayi na ɗan fushi ta ce, "Sai yanzu ka sami lokaci na? Anyway, na ga ka kira ni a waya, gani." Ɗan dariya Abba ya taho inda take tare da kamo hannunta ya jawo ta. "Mata kishin ku bai bar kowa ba, yanzu har da 'ya'yan naki ma kike kishi?" Dan turo mai baki ta ce, "To ba ka share ni ba, ka wani manta da ni kana ta harkan gaban ka da 'ya'yanka." Dan dariya ya ja hanshin ta ya ce, "We were just having daddy and his girls time, you know. Ba ke ke mini faɗa bana ba su time ba, da zarar na dawo sai na tafi study ne ta aiki, yau kuma na ba su ya picking offense." Yayi shiru yana kallon ta. Tura mai baki ta yi tare da ɗan hararen shi, ta ture shi. "Ni ka ƙyale ni ko kuma ka yi ta yi." Wifi Abba ya kira ta yana manna mata like kiss. Da asuba ya tashi ta da kowa na gidan sannan ya wuce masallaci. Bai shigo gidan ba sai ƙarfe 9 na safe. Momi kaɗai ya samu a falo riƙe da waya, tana ganin shi tace, "Kai nake shirin kira, ba za ka aiki ba ne? Ai kai latti kai da kake fita 8." Shigowa ya zauna kusa da ita ya ce, "Ba za ni ba. Ina so na ɗan huta for a while." Za ta yi magana su Sadiqa suka fito, duk sun shirya za su shiga school. Ƙarasowa cikin falon suka yi duk suka gaida Abba. Amsa sai yana murmushi ce, "Har kun yi breakfast?" "Eh Abba, mun yi." Zinatu ce ta ce, "Abba, Rahima ba za ta school ba." Yana mai kai kawai yayi ya ce, "Ku tafi, sai kun dawo, a yi karatu da kyau." Wucewa suka yi suka fita daga ɗakin suka yi wajen direba da ke jiran su suka shiga ya wuce da su school. Kallon Momi ya ce, "Je kira mini Rahima." Tashi Momi ta yi ta wuce ciki a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin Rahima. Tana zaune kan gado ta kifa kanta kan filo kamar wacce ke zazzaɓi. Daga wajen ƙofa ta tsaya ta kira ta. "Auta, ki zo, abban ku na kiran ki." Jin sunan Abba ya sa ta ɗago kanta da wuri. Idanunta sun yi ja sosai har da 'yan rama. A hankali ta ce, "Momi, Abba me na yi kuma yanzu?" Murmushin Momi ta ce, "Baby, abin da kika yi, taso ki zo." Tashi ta yi a hankali ta ijiye filon kan gadon ta taso suka fita ita da Momi. A falo ta samu Abban nasu tun da ya fito ya tsare ta da ido. Kusa da shi ya nuna mata ya ce, "Zo ki zauna a nan, Rahima." Karasowa ta yi a hankali ta zauna a inda Baffa yake nuna mata ta zauna a hankali. Ta ce, "Ina kwana, Abba?" Kanta ya shafa ya ce, "Kin tashi lafiya, Rahima?" Gyaɗa mai kai ta ya ce, "Yau za mu yi baƙi da daddare, me za ki dafa musu?" Murmushi ta ce, "Uhum, ni ma ban sani ba, Abba." Dan dariya ya nuna wa Momi da su zauna kan kujera ta buɗe jarida tana karantawa. Ya ce, "Momi za ta faɗa miki me za ku dafa, ki yi breakfast." Girgiza mai kai ta yi alamun a'a. Tashi ya yi miƙa mata hannu ya ce, "Tashi mu je ki mu yi tare." Kama hannun shi ta tashi suka nufi dining inda abincin shi da Momi ta haɗa mai yake. Da kanshi ya ja mata kujerar kusa da shi. Zama ta yi, shi ma ya zauna ya buɗe moma. Fried Irish ne da scrambled egg. Dai tea zuba musu yayi da kanshi ya haɗa mata tea ya bata suka shiga ci. A hankali take tura abincin da ƙarfi. Momi ma daga baya ɗaki ta tafi abinta, ita kaɗai da Daddy a falo. Ko motsi ta yi sai ya ce mata me take so, ta ce mai ba komai. Sallah kawai ke ɗaga shi yana dawowa ita ma ya sa ta nata dan ya fi son ta yi a gaban shi. Sosai ya sa ma mata ido, ya lura babu abin da ta iya, ko wanke-wanke ba ta iya ba. Wuraren 3 su Sadiqa suka dawo gidan, abinci kawai suka ci suka ɗan hura zuwa la'asar. Abba ya sa dukkan suka wuce zuwa su yi la'asar ya wuce ya tafi masallaci. Yana dawowa ya sa su dukkan su har da Momi a shiga a ɗaura abinci, yau akwai baƙi. Abba is very simple man da ya san abin da ya kamata, shi ma ba a bar shi a baya ba. Cewa Momi yayi ta kawo mai wani abu ya taya su. Dariya ta yi ta wuce kicin ta ɗebo wake ta bashi ya gyara musu. Karɓa ya shiga ya kuma suka duƙufa aiki. Abinci kala-kala suka shiga dafawa, tuwo da miyan agushi, sai white rice, sai separate cooked beans, fried rice, sai lettuce and sai seafood Stew, sai pepper soup, juice kuma zoɓo suka haɗa, sai tamarind juice da cucumber and coconut juice. In dai girki ne Allah ya ba momi gidan sai kamshi yake kamar sallah. A fridge suka saka juice ɗin, abincin kuma aka zuba a haɗaɗɗen warmers. Sannan Abba ya kira Rahima ya ce ta zo ta gyara falo duk da babu wani datti, ya ce ta kuma turare, bayan magarib za su zo. Share falon ta yi, ba laifi ta yi ƙoƙari, sannan ta kunna turare a wuta a huna. Abba ya ce kowa ya je ya yi wanka a yi sallar magariba. Shi ma ɗaki ya wuce wanka yi, sannan ya shirya cikin wani simple farin yadi mai taushi, ya feffesa turare, ya wuce ya tafi masallaci yana gaya wa momi su shirya. Fitowa ya yi daga masallaci ya shiga motar shi, ganin wayar shi da ya bari na kuka kan kujera ya sa ya ɗauka, ganin ciyaman ne. Murmushi ya yi ƙara a kunne ya ce sa. Daga ta can ɓangaren ciyaman ya ce, "My friend, kana ina ne? Ina jiran ka fa. George ya kira ya ji ko muna hanya, yana jiran mu." Dan sosa kai Samir ya ce, "Yanzu na gama daga aiki na tashi. I think ka tafi kar ta jiran mu mu duka ba daɗi." "I'm right behind you. Zan je gida ne wanka na shiryo na zo. Just go, sir." Dan shiru ciyaman yayi kafin ya ce, "Shikenan Lieutenant Samir ɗina, sai ka zo." Katse wayan ya tada mota zuwa gida dan ya shirya. Wanka Rahima ta shiga ta fito, zama ta yi a gaban madubin ta duk da gatanan gatanan ne. She is feeling sick sosai, amma sai da ta daure ta haɗaɗɗen makeup kamar za ta je biki, ta sa wani nude lipstick, ta saka kwalli, idanuwan da suka yi shegen kyau. Tashi ta yi ta buɗe wardrobe ɗinta, ta wani black dogon riga ta ɗauko mai hannaye baby pink ta saka, da yake sai shafin rigan yayi bala'in mata kyau. Sannan ta ɗau ɗan kwalin ta koma gaban mirror ta zauna kan kujera tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalin. Aka buɗe ƙofar ɗakin ta, daga sai ta kalli ƙofar. Lubabatu ce, ita ma ta ci gayu, ta sa doguwar riga atamfa ja, yayi mata kyau sosai. Ta yafa jambel, hakan ya sa ta balla mata harara ta ce, "Baki iya sallama ba ne, malama?" Hararanta ita malama Lubabatu ta yi ta ce, "Saboda baki koya min ba sai sa ban yi ba. Kuma malama ki fito, Daddy ya ce sun iso, kowa na falo. Stop trying ki ɗaura gyalen nan akai. Better learn how to yafa gyale da shegen ƙananun kitson kanta da suka yi tsufa." Ta mata gwalo ta sowa ta yi cikin fushi ta biyo ta. Lubabatu ta kwasa a guje tana dariya ta yi falo, ganin haka yasa ta yi ƙofa ta koma ɗaki. Turare ta ɗauka ta fesa, sannan ta yafa gyalen a kanta ta wuce ta fita. Ta kyau kayan daidai ita. Daga momi sai su Saddiqa a falon, kowa yayi kyau. Momi ta saka wata doguwar riga brown irin na manyan matan nan, ta kyau sosai, ta yafa mayafi na alfarma. Zama ta yi kusa da momi kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, kin ga Lubabatu ta zo har ɗakina tana neman tsokana na ko?" Hannunta momi ta shafa ta ce, "Yi haƙuri, an jima zan mata hukunci. Kin ga yanzu bakin abban ku sun riga sun iso. Ya fita shigo da su ne, ki yi haƙuri kin ji?" Yana mata kai ta daidai. Daddy ya kwaɗa uban sallama, amsa shi momi ta tashi daga zaunen da take, ganin ciyaman mutumin jiya ne ya zo ya sa ta ce, "A ciyaman kai ne? Marhaban da su lale, barka da zuwa." Cike da fara'a ciyaman ya ce, "Barka dai hajiya. Kin ga fa haka Allah ke haɗa zumunci, komai da sanadi." Dan dariya momi ta ce, "Haka ne, bismillah ka zauna." "A'a, kai kaɗai ne, ina ɗayan?" Kafin ciyaman ya yi magana Daddy ya ce, "Yana hanya, bai daɗe da tashi daga wajen aiki ba ne. Yanzu muka gama waya da shi, ya ce gashi nan zuwa." Cike da fara'a momi ta ce, "Ayya, to Allah ya kawo shi lafiya." Siddiƙa ce ta fara gaida shi ta ce, "Barka da zuwa Abba, ina yini?" Kafin ma ya amsa sauran suka gaishe shi. "Ina yini Abba?" A hankali Rahima da ke gefen momi ta ce, "Ina yini?" Murmushi ya ce, "Sannun ku yarana, ya karatu?" A tare suka ce, "Alhamdulillah." Abba ya kalla ya ce, "What a nice family you have, masha Allah, Allah ya raya mana." A hankali ya ce, "Abba, amin amin." Ciyaman ya ce, "Yaranka na kama da kai sosai wallahi. Rahima ce kaɗai ba ta kama da kai ba." Ya nuna Rahima daga da ke gefen Daddy don ita kaɗai ce fara a yaran, a sauran duk black beauties ne. Murmushi Abba ya kalli fuskar Rahima ya ce, "Rahima auta." Dan dariya suka yi. Mummy ta ce, "Alhaji, food bar is ready, a kawo ni?" Da sauri ciyaman ya ce, "No, no madam, a bar shi bayan isha, lokacin Samir ya iso sai a yi komai by then insha Allah." Hira suka ci gaba da yi kafin a kira isha'i suka tashi suka yi masallaci. Su Saddiƙa kuma suka yi ɗakin don zuwa yin sallah. Wayan ciyaman da suka bari a kan kujera don zuwa sallah ne ya shiga ringing. A hankali Rahima ta ce, "Momi, ana kiran wayan abokin Abba." Yana mata kai momi ta ce, "Eh." Ganin wayar ta shiru na Abba ya ɗau ruri ya sa momi ta ce, "Ba ni wayan na Rahima in gani." Tashi Rahima ta yi ta ɗau wayan ta kawo momi. Karɓa ta ta kalli wayan Lieutenant da sauri ta ce, "Ina ganin abokin babanku da zai zo ne ya kira wayan." Ciyaman ya ji shiru ya kira na babanku. "Tashi ki je ki dubo waje Rahima, in kin ga baƙo ki shigo da shi, kar a bar shi a tsaye." Gyaɗa mai momi kai ta yi ta tashi daga kan kujerun ta wuce ta fita. Silifas ɗinta da ke bakin ƙofa ta saka ta hanyar gate tana turo baki, yau ko kaɗan bata huta ba. A hankali ta buɗe gate ɗinsu ta leƙo, wani black mota Bentley ta gani Fake a ƙofar gidansu. Ga wani mutum tsaye jikin motar da bata ganin fuskar shi dan ya ɓata baya, fuskar shi na kallon hanya, riƙe da waya a hannun shi yana dannawa, yana sanye da sky blue shadda bugaggiyar gaske. Tun daga gate ɗin take jin ƙamshin da yake yi. Fitowa ta yi daga gate ɗin gabaki ɗaya, ta tsaya daidai gate ɗin su, ta ɗan daga zazzakar murya ta ce, "Kai ne ke neman abban mu?" Wani irin jiyowa Samir yayi, hannun shi da ya sanye cikin aljihun wandon shi, ɗaya kuma yana riƙe da waya. Faɗuwa gaban sa yayi sosai dan ta ga fuskar shi saboda hasken wuta da ya zagaye ƙofar gidansu. Kamar yadda ta zuba mai ido haka ya zuba mata ido. Daure fuska ta yi ta ɗauke kai daga kallon shi saboda yanda ya wani cika mata ido, ta ce, "Me ka zo gidanmu?" Ɗaure fuska ya ce, "Are you talking to me?" Juya ta ba tare da ta kalle shi ba, ce, "An ce ka shigo." Ta buɗe gate ɗin su ta shiga. A hankali ya biyo bayan ta ya shigo gidan, yana kallon yadda take tafiya kamar za ta tashi sama, har zuwa gaban flat ɗin su ta tsaya, ta juyo tare da kallon shi dan ta san inda ta shiga ba tare da shi ba Momi za ta ce mata ina baƙon. Kallon shi ta yi yanda yake tafiya daidai hannun shi har lokacin a cikin aljihu, ɗayan kuma yana daddanna waya, yana tafiya a hankali. A shagwaɓe kamar za ta yi kuka don ta gaji, bacci kawai take so ta yi. Ta ce, "Ni ka yi sauri ko ne tafiya ta, wallahi na barka a nan." Ɗago kai ya kalle ta, jin abin da an buɗe gate ya sa ta kalli gate da sauri. Ganin Abba ta ne ya sa da sauri ta sau inda yake, jikinta har rawa yake. Ta kallai tana satan kallon Abba, ta ce, "Sannu da zuwa, an ce ka shigo ciki." Lieutenant ya ji Abba ya kira shi, hakan ya sa ya juya da sauri. Ganin Abba ne da ciyaman ya sa ya karasa suka haɗe, ya mika musu hannu cike da girmamawa. Ya ce, "Welcome, sir." Cike da farin ciki Abba ya ce, "Yaushe ka zo, Lieutenant?" A hankali ya ce, "Just now, sir." Kallon Rahima da ke tsaye Abba ya ce, "What are you doing outside, Rahima?" A hankali ta ce, "Mummy ta ce na je na shigo da shi, ta ga ya kira wayar ka ne." Cike da fara'a Abba ya ce, "Allah sarki, sorry, masallaci muka je, mun bar wayar mu a ciki. Ko mu je ciki?" Da sauri Rahima ta yi gaba, suka biyo ta a baya suna hira. Sallama Abba yayi suka shiga falon. Tashi Momi ta yi cikin fara'a ta ce, "Sannun ku da zuwa." Kasa karasa magana ta yi saboda sauka da idanunta suka yi akan Samir da yake shine ya shigo na ƙarshe. Cikin fara'a Abba ya ce, "Kin ga shine lieutenant ɗin. Lieutenant, meet my wife, the mother of my children." Cike da girmamawa Samir ya ce, "Barka da dare mama, da fatan na same ku lafiya." Wani irin murmushi Momi ta yi ta ce, "Lafiya kalau Samir. Aiko suna mai daɗi, shigo shigo, mun barka tsaye. Zo ga wuri ka zauna." Ta nuna mai kujera, zama yayi a nutse lokacin looking confused. Fitowa Sadiqa suka yi har da Rima, cike da girmama suka gaida Samir. "Sannan da zuwa, ina yini?" Kallon sa ya fuskan shi cike da murmushi ce, "Sannan ku, ya school?" A hankali suka ce, "Alhamdulillah." Murmushi Abba ya ce, "To masha Allah, sannan ku da zuwa. Chairman and Lieutenant Samir, this is my family. Allah has blessed me with four daughters. Ga Sadiqa nan." Ya nuna Sadiqa ya ce, "Ita ce babbar ƴata ta farko mai sunan mamana. An sa mata rana, insha Allah June July za ta rubuta final exam ɗinta. Accounting ta je karanta, August ne bikinta, nan da 4 months." Cikin jin daɗi ciyaman ya ce, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi." A tare Abba da Momi suka ce amin. Abba ya ce, "Sai Zinatu." Ya nuna Zinatu da ke kusa da Siddiqa. Ya ce, "She is my second daughter Zinatu, tana 300 level a makaranta, tana karanta mass communication. Ta ce ita 'yar jarida take so ta zama." Duk dariya aka yi falon. Zinatu ta ɓoye fuskar ta cike da kunya. Abba ya ce, "Sai Lubabatu." Ya nuna Luba da ke zaune kusa da Zina. Ya yi murmushi yana kallon Zina ya ce, "Ita ce ta ce tana son ta gaji mahaifinta, sai dai ba civic law ba, shari'a law take yi, tana 300 level ita ma." Kabbara ciyaman ya yi, Samir ya ɗan murmushi. Abba ya ce, "Sai autan gidan Rahima." Ya nuna Rahima ya ce, "Kwanan nan ta shiga university, medicine ta yi applying bata samu ba, sai suka bata veterinary medicine. Na ce ta fara shi haka magani, next year sai ta yi applying change of course, hopefully za su bata medicine din." A hankali ciyaman ya ce, "Allah yarda." Wani irin kallon Momi ke ma Samir har sai da ya ji jikin shi ya dago kai. Haɗa ido suka yi, wani irin murmushi ta yi ta ce, "A tashi a ci abinci, bayan an gama sai kuma na introducing kanku ko, Lieutenant?" Gyaɗa mata kai Samir ya ba tare da ya kalle ta ba. Momi ta kalli yaran ta ce, "Alright girl, to the kitchen, time for dinner." Tashi dukan suka yi suka yi kitchen. Warmers da suka shiga fitowa da shi. Rahima kuwa ta kwaso broken plate tana tafiya a hankali ta kawo tsakiyar falon da yake fankacecen falo ne suka ajiye. Momi kuma ta fito daga kicin ɗin, ta yi corridor ta shiga ciki. Ɗakin ta ta yi ta buɗe wardrobe ɗinta. Wani haɗaɗɗen lace ɗinta ta ciro na 98K da aka mata ɗinkin riga da skirt, blue black ne kalar lace ɗin. A gurguje ta shiga shiryawa cikin kayan. Aiko sun kama ta cif cif kamar wata 'yar matashiya. Ta zauna gaban madubi, hoda ta shafa, ta saka wani janjan baki. Sannan ta ɗaura kallabi ta fito ta ɗakin Sadiqa. Durowar su da suke sake gyaluluwa su ta jawo ta buɗe wani haɗaɗɗen ɗan ƙaramin gyalen Lubabatu blue ta ciro tana murmushi. Ya ta yi a kafaɗa tana kallon kanta a dogon babban madubin su.
Koya murya ta fara yi a gaban madubin, cikin wani murya irin na 'yan gayun na ta ce, "Lieutenant Samir, sauko ka ci abinci please, ko kana so a dafa ma wani special ne?" Wani irin murmushi ta ce, Yes, yayi." Da sauri ta fito ta mai da ƙofar ta rufe har ta kai hanyar fita. Ta juyo da sauri ta ce turare ɗakin ta. Ta koma ta feshe kanta duk turarruka sama da shida, sannan ta fito tana taku daidai kamar jimina. A hankali duk ba su sauko ƙasa an fara cin abincin ba. Dan ware ido ta yi ta juya su cike da yanga, ta ƙaraso cikin falon tana kallon Samir da hankalin shi ke kan maganan da Abba ke yi. Dan zancen politics suke yi. Cikin wani irin strange new voice ta ce, "Samir, I mean Lut Tony Kora Lut ɗin." Ta ce, "Sauko ka ci abinci, kar ka biye ma wa'annan, in dai abban su ne zai iya kai gobe yana maganar siyasa bai gaji ba." To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.